Tsohon mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya kuma jagoran adawar siyasa a jam'iyyar hamayya ta PDP ya nemi gaggauta yi wa tsarin mulkin ƙasar garambawul. Kafin mu je da nisa, idan dai wannan shine shigowarku na farko a wannan tashar, muna roƙonku da ku shiga ku danna mana subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa domin ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Wannan kenan. Don hana kotun abin da ya kira da cewa fakewa a bayan gazabin ƙa'idodin shigar da ƙara da muhawarorin shari'a masu rikitarwa suna tabbatar da zaɓen sata da kuma yin zagon ƙasa ga zaɓen al'umma. Atiku Abubakar ya ce wajibi ne a mayar da zaɓe da kuma tattara sakamako ta hanyar latironi su zama tilas a Najeriya. Wannan wani ɓangare ne na taron manema labarai da shugaban adawa kuma ɗan takarar shugaban ƙasar a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023 a jam'iyyar hamayya ta PDP ya gabatar a ranar Litinin a Abuja. Taron na zuwa ne kwanaki 3 bayan da hukuncin Kotun Ƙoli da ta yi watsi da ƙararsa ta ƙalubalantar nasarar Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kotun dai ta yi watsi da ƙararrakin da Atiku Abubakar tare da takwaransa na jam'iyyar LP Peter Obi suka ɗaukaka, inda ta ce ba su da ƙwararan hujjoji. Atiku Abubakar ya ce matsayin Kotun Ƙoli, ko da yake shine ƙarshe, amma dai ya bar baya da ƙura mai yawa. Ya kuma yi zargin cewa hukunce-hukuncen kotunan zaɓe sun zaizaye yardar da 'yan Najeriya ke da ita ga tsarin zaɓe da kuma dimokuraɗiyyar Najeriya. Ya ce yana mamakin wanda zai shawo kan miliyoyin 'yan Najeriya su fito su yi zaɓe nan gaba bayan sun bi layi sun yi rijista bisa tabbacin da INEC ta ba su, amma sai suka ga an sace ƙuri'unsu tare da baiwa waɗanda ba su zaɓa ba nasara. Ɗan adawar ya ce idan mutane suka daina yarda kuma suka dawo daga rakiyar zaɓuka, dimokuraɗiyya ta durƙushe kenan. Kuma ta hanyar tabbatarwa da halasta ci gaba da rashin gaskiya a zaɓuka, kotunan Najeriya na ƙwace 'yancin masu zaɓe na zaɓarwa kansu shugabanni. Ita dai hukumar zaɓe ta ce ta yi zaɓe cikin gaskiya da adalci, kuma sakamakon hukunce-hukuncen da aka yanke a kotuna sun nuna cewa INEC ta taka rawar gani. Jagoran adawar na Najeriya ya buƙaci ɓullo da tsarin wa'adin mulki ɗaya na tsawon shekaru 6 kawai ga shugaban ƙasa, wanda ya ce zai riƙa zagayawa tsakanin ɓangarorin Najeriya guda shida, wanda a cewar shi hakan zai rage neman mulki ido rufe daga shugabanni da ke kan mulki da kuma raba musu kai da hankali. Sannan matakin, a cewar Atiku, zai inganta tsarin raba daidai da kuma haɗin kan ƙasa. In ji jagoran adawan, mulkin wa'adi ɗaya zai hana wasu ɓangarori biyu ko fiye yin babakere suna raba kujerar shugaban ƙasa a tsakaninsu da mayar da sauran shiyyoyi ko kuma ɓangarori saniyar ware. Atiku ya ce shawarar na cikin muhimman gyaran fuska da aka gabatarwa gwamnatin mulkin soja, wadda ta shirya babban taron tsarin mulki na ƙasa kafin mayar da Najeriya kan tafarkin mulkin dimokuraɗiyya. Atiku Abubakar ya kuma bayar da shawara ɗorawa hukumar zaɓen Najeriya alhakin tantance takardun da 'yan takara da jam'iyyunsu suka gabatar. Kuma idan ta gaza yin haka, mai yiwuwa ne saboda hukumomin da aikin ya rataya a wuyansu ba su yi ba, wajibi ne ta bayyana wa jama'a. Kuma in ji shi, matuƙar yana raye zai ci gaba da gwagwarmaya tare da 'yan Najeriya akan kyautata dimokuraɗiyyarmu da tsarin aiki da doka da kuma sake fasalin siyasa da tattalin arziki da Najeriya ke buƙata domin cimma haƙiƙanin bunƙasar arzikinta. Idan dai wannan shine shigowarku na farko a wannan tashar, muna roƙonku da ku shiga ku danna mana subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa domin ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura.